أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وأنا مسلمي، السلام عليكم ورحمة الله. A maudu'in hudubar mu ta yau ita ce wajibcin haɗin kan musulmi da haramcin rarrabuwar kansu. Wajibcin haɗin kai da haramcin rarrabuwa. A yawana musulmi, Allah ya mana umarni da manzansa sallallahu alaihi wasallama kan mu yi tarayya, mu haɗu, mu umarni ne daga Allah da manzon da yawa waɗanda za mu iya kawo wasu daga cikinsu waɗanda suke nuna wajibci na haɗuwa da taruwa da dunƙuluwa akan abu guda. Wannan an sha maimaitawa, amma matsalar da ake samu ita ce duk da ayoyin nan da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da suke umarni kan haɗin kai, kan dunkulewar musulmi baki ɗaya su zama abu ɗaya, ka yadin wahid, kamar hannu ɗaya, an kasa cimma wannan buri saboda me? Son zuciya. Son zuciya ya hana a cimma wannan buri, duk da cewa Allah ya umarni, manzon Allah ya umarni. Kada ku faɗa, za mu kawo waɗansu ayoyi waɗanda suke umarni waɗanda an san su, amma dai fa zakir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin. Aya ta farko da za mu kawo ita ce wadda Allah ke cewa atasimu bihablillahi akan igiyar Allah gaba ɗayan ku. Sannan ya ce wala tafarraqu, wala tafarraqu, kada ku rarraba. Za mu zo a gaba ga mene igiyar Allah da Allah ke cewa ku haɗu akan igiyar Allah. Sannan wace irin rarrabuwa yake haramtawa, yake umarni kada a yi. Bari mu ƙara kawo wata aya wadda take hana rarrabuwa. Allah madaukakin sarki yana cewa wala takunu minal mushrikin minal ladzina farraqu dinahum wa kanu shi'a kullu hizbin bima ladayhim farihun. Allah ya ce mana kada ku zama kamar mushrikai, kada ku zama kamar mushrikai waɗanda suka rarraba addininsu, suka karkasa addininsu kashi-kashi, suka zama ƙungiya-ƙungiya. Kar ku zama kamar su. Kowace ƙungiya tana alfahari da abin da take da shi. Wancan ta ce ta fi wannan, wannan ta ce ta fi wancan. A haka nan Allah na cewa usikum bi taqwallah azza wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa usikum bi taqwallahi azza wa jal was-sam'u wat-ta'a wa in ta'ammara alaikum 'abdun habashi. Sai ce fa innahu man ya'ish minkum fasayara ikhtilafan kathiran fa alaikum bi sunnati wa sunnati al-khulafa'ir rashidin al-mahdiyyin tamassaku biha وعضوا عليها بالنواجذ وإياكم ومحدثات الأمور فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Wannan hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama wanda yayi wasiya da cewa a ji tsoron Allah sannan a yi da'a ga shugabanni cikin abin da bai saba Allah ba. Sai kuma ya ce duk wanda Allah ya kai rayuwarsa ya yi tsayi, yana faɗa wa sahabbansa a lokacin, to zai ga saɓani da yawa tsakanin al'ummar musulmi da yawa. Sai ce to idan haka ya faru me ya kamata ku yi? Fa alaikum bi sunnati, ina muku umarni ku yi riko da sunnata Wa sunnatul khulafa'ir rashidin, da sunnar sahabbaina shiryayyu masu shiryarwa. Sannan kuma ya ce wa iyyakum, ko ya ce ku riko da shi ku da ƙarfi, ku damƙe shi, ku ciza da haƙoranku da tura ma haƙoranku, kar ku bari, kar ku bar sunnata. Sai ce to wa iyyakum muhdathatul umur, ina muku gargaɗe, ina muku gargaɗe, ina jan kunnenku game da fararrun abubuwa waɗanda za su faru a bayana a cikin addinin musulunci. Sai ce ku sani cewa dukkan wani fararren abu bid'a ce, sannan kowace bid'a kuma ɓata ce, sannan kowace ɓata kuma me takan kaiwa ga wuta. Haka da manzon sallallahu alaihi wasallam ya ce ala wa inna man kana qablakum min ahli alkitab iftaraqu ala 72 milla wa inna hadhihi almilla sataftariq ala 73, 72 fi an-nar wa wahida fi al-janna wa hiya al-jama'a. Manzon sallallahu alaihi wasallam ya ce ku saurara, waɗanda suka zo gabaninku daga ahlul kitab su ne mai Yahudawa da Nasara, sun karkasu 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 zuwa kashi 72. Yace kuma za ku zo karkasu zuwa kashi 73, ya fi nasu kenan. Yace to dukkan waɗannan kashe-kashe na bayan kashi 71 wuta su tafi, ɗaya na ta ji aljanna. Amma kuma da mu kasu kashi 73, 72 wuta su tafi, ɗaya ce za ta ji aljanna. A kautar waya masu Allah ke cewa wato a ƙarshen wasabuna finnar ya ce wa wahidatun fil janna, ɗaya take aljanna, wahiyar jama'a, ita ce jama'a. Jama'a masu riko da Qur'ani da hadisi suna ake nufi jama'a. A wutar waya kuma ya ce kulluhum finnar illa wahida, ya ce dukkan waɗannan karkasuwan mutane da za su karkasu daga cikin musulmi dukkan su wuta su tafi sai guda ɗaya tak. Sai ce ma ana alaihi wa ashabi, waɗanda za su je aljanna guda ɗayan nan su ne waɗanda suke yin abin da nake yi na addini a yanzu da sahabbaina. Irin addinin da nake yi yanzu da sahabbaina, to waɗanda suke kai su ne za su tafi aljanna. Amma duk sauran waɗanda suke yin wani abu daban ba wannan ba, wuta su tafi. A wani nasi na gaba, hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wanda aka rawaita daga Ibn Mas'ud radiyallahu anhu qala, ya ce khatta lana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama khattan biyadihi thumma qala hadha sabilullah mustaqima wa khatta khututan an yaminihi wa shimalihi thumma qala hadhihi as-subul laysa minha sabilun illa alayhi shaytanu yad'u ilayhi thumma qara'a qawlahu ta'ala wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu wa la tattabi'u as-subul fatafarraqa bikum an sabili dhalikum wasaqum bihi la'allakum tattaqun. Wannan hadisi wanda aka rawaita ga Ibn Mas'ud, shi Ibn Mas'ud yana cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi mana zane guda ɗaya mai kakkiya da hannunsa ya zana. Sai ce wannan miƙaƙƙen zanen hugana ɗin nan shine ita ce miƙaƙƙiyar hanya wadda za ta kai mutum zuwa ga aljanna. Sannan sai waɗansu zarunnuka a gefen wannan doguwar zanen miƙaƙƙiyar, a gefen hagu da dama, ya waɗansu zane wannan ta yi dama, wannan ta yi hagu. Ya ce waɗannan kuma hanyoyi ne waɗanda a kowace daga ɗayansu akwai shaiɗan, akwai shugabanta, akwai shugaba a wurin wanda yake kira zuwa gare ta. An ce shaiɗan ba na nufin wai Iblis ba, a shaiɗan ne mutumin da yake ɓatarwa, akwai ɓatarwa kan kowace hanya wanda ke kiran mutane zuwa gare ta. Shine sai karanta wani ya ce wa inna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu wa la tattabi'u subul. Yace wannan hanya, ayat tana ƙarfafa tana cewa wannan hanya ita ce hanya ce mai kakkiya wadda za ta kai mutum ga babban rabo. Yace kar ku bi waɗannan Ƙananan ƙananan hanyoyin da aka yi dama da hagu, waɗannan layin da manzala sallallahu alaihi wasallam ya zana, wanda suke ba wani mai kakkiyar ba, wanda take hagu da dama, ce kar ku bi su, kar ku bi su, domin kun bi su me zai faru? Sai ce zai rarraba ku, ya hana ku bin mai kakkiyar hanya, za ku zama ƙungiya ƙungiya. Wannan hanyoyin duka ƙungiyoyi ne da ɗariƙu, ba wani abu ba, wanda suka fito daga baya. Ya ce wannan an yi muku wasiya, an yi muku nasiha, ku sani domin ku zama masu tsare dokokin Allah. Daga cikin magabata na baya-baya kamar Sheikh Abdulkadir Jailani, shi yana faɗa ma cikin littafin Al-Ghunya, wanda yanzu 'yan Kadiriya suna ta cewa suna yin ɗariƙarsa, amma shi cewa yake ita wannan wato waɗanda za su tsira daga wannan rarrabuwa, waɗanda za su samu babban rabo a ranar tashin kiyama, su ne ahlus sunna wal jama'a. Shi da kansa yake faɗa ahlus sunna wal jama'a. Shi yasa mutane, yasa malamai suna kyautata zaton cewa Sheikh Abdulkadir Jilani, in dai abin da za a karanta daga littattafansa ne da labarin rayuwarsa, shi ba ɗan biɗa ba ne, shi ahlus sunna ne. Mabiya ne suka zo suka mai da shi, suka allantar da shi, suna bauta masa, amma shi ahlus sunna ne. Shi ne ce waɗanda za su tsira daga wannan musiba, daga wannan bala'i ibtila'i, su ne mai ahlus sunna wal jama'a. Yace kuma wa ahlus sunna la isma lahum illa ismun wahid wa huwa ashabul hadith. Ce su kuma ahlus sunna ba su da wani suna sai guda suna ɗaya tak, ba su da wani suna ko ta ƙungiya ko ta ɗariƙa, sai suna ɗaya tak. Me sunansu? Ahlul hadith, masu riko da sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A saboda haka manzon Allah madaukakin sarki yana umurtar mu gabaki ɗaya mai riko da mai da Qur'ani, mai riko da Qur'ani da hadisi. Manzon Allah ma ya faɗa, yace me? Yace taraktu fikum amrayn ma in tamassaktum bihima lan tadillu ba'di kitaballah wa sunnati. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa na bar muku abubuwa guda biyu, matuƙar kun yi riko da su har abada ba za ku ɓata ba. Waɗanne abubuwan guda biyu? Qur'ani da sunna, ba daɗi ba rage. Qur'ani da sunna shine su ne ake nufi da ayar da muka wannan aya ta farko take nufi da cewa hablullah. Hablullah su ne Qur'ani da sunna. Wa tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. Hablullah shine Qur'ani da sunna. Kuma da su riko da Qur'ani da sunna su ne ahlus sunna wal jama'a. Babu wata ƙungiya a ciki, babu wata ɗariƙa a ciki. Kuma an yi mana gargaɗi kamar ayoyi da ta biyo wancan ta farko da take cewa kada ku zama kamar mushrikai waɗanda suka karkasa addinin suka zama ƙungiya ƙungiya, ɗariƙa ɗariƙa. So ne waɗanda mushrika ke nufi? Waɗanda suka gabace mu, ahlul kitab, alladhina farraqu dinahum wa kanu shi'a. Ahlul kitab ake nufi, sun rarrabu. Kuma kamar yadda wani hadisi ya tabbatar da makaranta yanzu yanzu nan cewa waɗanda suka zo gabanin mu, inji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sun karkasu har kashi 72, duk za su tafi wuta, sai ɗaya na ta aljanna. Sai Allah ya mana gargaɗi ce kar mu zama kamar su, kada mu karkasu, kada mu yi ƙungiyoyi, kada mu ƙirƙiro ƙungiyoyi da ɗariƙu mu riƙa bi. A manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana ba mu labarin cewa Yahudu da Nasara sun rarrabu a wancan hadisin, kuma cewa musulmi ma za su rabu fiye da su. Don waɗancan sun rabu kashi nawa? 72. Hadisi kuma yana cewa musulmi su rabu kashi 73. Kun ga ya fi nasu yawa. Sai ce dukkansu za su shiga wuta saboda me? Sun karkata, sun yi nisa da littafin Ubangijinsu.
Wato mu ake nufi kenan, duk waɗanda muka karkasu daga cikin mu, waɗanda suka karkasu suka bar addinin musulunci, wato suka bar hanya minhaj na manzala sallallahu alaihi wasallama da sahabbansa, suka ɗauki waɗansu hanyoyi daban, suka ƙirƙiro kansu sunaye daban, suka ƙirƙiro kansu hanyoyin da suke ganin su ne masu kyau, suna su kai su ga tsira. To waɗannan dukkansu makomarsu wuta. Sai me? Sai ƙungiya ɗaya tak, ko kuma mu ce a daga cikin wannan rarrabuwan kashi 73, kashi ɗaya ne tak za ta tsira, ta shiga aljanna. Kuma ita ce jama'a wadda take riko da littafi Qur'ani da sunna sahihiya ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ka samu daga ciki. To, a Imam Malik rahimahullah yana cewa, da farkon fari ya kamata mu fahimci shi mai addinin musulunci ne. Mu sani cewa ba abin da ya zama addinin musulunci sai abin da Allah da manzansa suka ce addini ne. In dai Allah bai ce wannan abu addini ba ne, manzala bai ce wannan abu addini ba ne, duk in ka ɗauke shi ka yi shi da sunan addini, komin kyawun niyyarka, komin kyawun manufarka, matuƙar manzo Allah bai umarni da shi ba, matuƙar Allah bai umarni da shi ba, to ba addinin musulunci ba ne. Komai Allah ya faɗa, ya ce wa man yabtaghi ghayra al-islam dinan falan yuqbal min. Duk wanda ya wani addini, duk wanda ya wata hanya, ya ɗauki wani aiki na ibada, ya ce addini ne, ba abin da musulunci ya zo da shi ba, ma'ana ba abin da manzo Allah ya zo da shi ba, to ba za ka karɓa ba. Huwa fil akhirati min al-khasirin. Lahira zai tashi a cikin asararru, ba komai. Zai tashi ba komai, a tutar babu, don ba za ka karɓa ba. To wace ce? Bari mu kawo sifofi da alamomi na alfirkatun najiya, wato wannan kashin da za ta zai tsira daga cikin kashe-kashen nan, don a san su, a gane su. Duk waɗanda baya cikin, bai da wannan sifofin, to baya cikin firkatun najiya. Na farko, domin muku bani cewa duk abin da manzo Allah bai zo da shi ba, duk abin da babu a Qur'ani da hadisi, ba addini ba ne, ba addinin musulunci ba ne. In dai ba Qur'ani da hadisi, ko da yayi kama da Qur'ani da hadisi, ko da ma an ɗauko aya an mata fassarar da ba haka take nufi ba, to duka a banza ne. Domin saboda duk wata aya da ka fassara ta ba daidai ba, bata ɗauki ma'anar da Allah ya saukar da manzansa ba, ya zama aikin banza, ba za ka yi fassaran ka ba. Ana fahimtar addini ne Qur'ani da hadisi bisa fahimtar magabata. Su waye magabatan? Sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama su ne farkon magabata, su ne suka yi rayuwa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, su ne almajiransa, su ne ya koyar da su kai tsaye. A lokacin su ne Qur'ani yake sauka, a lokacin su ne hikima take fita daga bakin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama na sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Su ne salafus salih da waɗanda suka biyo bayan su, almajiran almajiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, su ne mai tabi'ai da tabi'i tabi'in, almajiran almajiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, almajiran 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 manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, su ne mai attabi'u tabi'in. Wannan su din ne, su ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa khairul quruni qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum. Yace mafi alherin karni shine wanda na rayuwa a ciki, sai wanda ke biye da shi, sai wanda ke biye da shi. Karni kuma shine shekara 100. To addinin musulunci ana yin shi ne bisa fahimtar magabata. Shi yasa Imam Malik ya ce duk abin da kaga cewa bai zama addini ba a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da sahabbansa, to ba zai taɓa zama addini ba har tashin kiyama. Kuma ka yi shi, ka yi aikin banza. Saboda addinin nan ba da ka ake yin shi ba, ba kuma ra'ayi ba ne. An turo annabawa su kutum tattara ba iyaka, Allah kaɗai sai aka ci annabawa da aka turo domin su koya mutane addini. Banda annabawa ba mai koya wani addini. Da mutane da ba su fahimci haka ba, suna ganin cewa idan mutum iliminsa ko walittakarsa ko girmansa ko darajarsa ta kai wani matsayi, zai iya ce maka ka yi abu na addini ka yi.
Maka addini ne wannan, babu shi. Banda annabawa, ba wanda yake da iko ya ce maka ga wani abu na addini ka yi shi, babu shi. Komin girman waliyi, komin gasa, akwai waliyai da suka kai sabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ko tabi'ai? Babu. Amma ba sa girma abu da kansu su. Kun taɓa jin sun kafa ƙungiyoyi? Ai da abu kafa ƙungiya ko kafa ɗariƙa abu ne mai kyau, ko ƙirƙiro abu ne mai kyau, da su riga mu yi, don su ba sa ganin wani abu na alheri su yi su sako-sako da shi. Yusari'una fil khairat, suna gaggawa, duk wani abu na alheri suna yi. Inda alheri ne da sun yi, da sun kafa ƙungiyoyi suna so, suna iya kafa ƙungiyoyi, ko ba su iya ba? Za su iya kafa ƙungiyoyi. Me yasa ba su kafa ba? Saboda kafa ƙungiya yana rarraba kan al'umma. Ƙungiyar farko da aka kafa ta ta kawo musiba a cikin al'umma ita ce ƙungiyar Khawarij. Ku duba irin kashe-kashen da ta sabbaba a tarihi. Ita ta fara kafurta musulmai. Ya zama ta ce an baka cikinta, ta yi aurensu ba musulmi ba ne, sai kana cikin ƙungiyar. Kuma wannan ɗabi'a, wannan al'ada ta ƙungiya ita ce take bin ƙungiyoyi waɗanda suka bullo daga baya har zuwa yau da kamar ta yau. Duk waɗanda suke cikin ƙungiya suna ganin cewa in kai baka cikin wannan ƙungiyar ko baka cikin wannan ɗariƙar, kai ba mutumin kirki ba ne, kai ba musulmin cikakke ba ne. Wasu ma za su kafurta kama. Saboda me? Ƙungiya, kowace ƙungiya tana tafiya da ta'assubanci. Ta'assubanci shine ƙabilanci na cewa wanda ba tare da ni akan kaza shi ba komai ba ne, jininsa ya halatta, ko kuma ba za a yi mu'amala da shi ba, ba za a aurar masa ba, ba za a aura da gare shi ba, ba za a sayar masa. Duk wannan suna nan saboda mai ta'assubanci na ƙungiya. In ba ƙungiyar ba za a samu ta'assubanci ba. Saboda manzon sallallahu alaihi ya ce ku yi riko da abu guda biyu, su ne mai Qur'ani da hadisi. To ita alfirka annajiya, ita wannan kashi da ake cewa za ta tsira daga cikin kashi-kashi 72 nan, daga cikin alamominta da kuma manhajinta shine ita tana riko da manhaji na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wanda ya yi a cikin rayuwarsa, da kuma manhaji na sahabbansa wanda suka zo a bayansa, suka rayu tare da shi kuma suka rayu a bayansa. Mai manhajinsu da manzon Allah da sahabbai shine Alqur'anul Karim, Alqur'ani wanda Allah ya saukar ga manzansa sallallahu alaihi wasallama, ya bayyana wa shi kuma manzon sallallahu alaihi wasallama ya bayyana wa sahabbansa, ya fassara musu, ya faɗa musu ma'ana, ya yi musu fitar musu da hukunce hukunce, ya fitar musu da abubuwa na ibada da abubuwa na mu'amala, duka ya yi musu bayani cikin me? Cikin sunnarsa. Ya yi musu bayani cikin sunnarsa. Sannan ya yi umarni ga musulmi kan su yi riko da shi, ya yi umarni ga sahabbansa kai su yi riko da wannan abun da ya zo na Ƙur'ani da hikima, shine sunar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Shine kamar da muka faɗa yake cewa taraktu fikum shay'ain lan tadillu ba'dahuma kitaballahi wa sunnati wa lan yatafarraqa hatta yarida alayya al-khawt. Wannan alama ta farko kenan ta firka annajiya, kashin da za su tsira, kashin da zai tsira daga cikin kashe-kashen da musulmai za su rarrabu. Na biyu, wannan kashi duk lokacin da ta samu saɓani a tsakaninta, alamanta kenan, inda ta samu saɓani a tsakaninta suna koma ga littafin Allah da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Inda sun samu saɓani, wannan ya ce abu kaza ne, wannan ya ce abu kaza ne, ya zama to sun samu saɓanin fahimta. To me zai warware musu wannan fahimta? Shine su koma ga littafin Allah da sunar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Shine ma Allah yake cewa fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allahi war rasul in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir dhalika khairun wa ahsan ta'wila. Allah na cewa idan kuka samu jayayya tsakaninku akan wata mas'ala, to ku koma ga littafin Allah, ku je ku nemi warware wannan matsalar cikin littafin Allah. Shine mai ruddu ila Allah, ay ila kitabillah wa rasulihi, kuma ila sunnati rasulillah. Kuma ku je ku nemi mafita, ku nemi amsa a cikin littafin Allah da sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan shi muku a shifin ku alheri.
Haka nan manzo Allah sallallahu haka Allah yana cewa wata sura, wata aya: wala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fi ma shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima. Wannan ayan ma tana cewa ba za su zama masu imani ba, cikakken imani ba, sai sun duk sun mai da lamari da hukunce-hukunce, sun kawo hukuncinka akan abin da suka yi jayayya a kai. Duk abin da suka yi jayayya a kai sai sun koma gare ka neman hukunci. Suna to sunar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan alamar su ta biyu kenan. Alamar su ta uku, alamar waɗanda za su tsira daga cikin kashe-kashen nan guda 73 shine ba sa gabatar da maganar kowa akan maganar Allah da manzonsa. Komin girman mutum, komin mukaminsa, komin darajarsa, komin wulattakarsa, ba sa fifita maganarsa akan ta Allah da manzonsa. Gashi ya yi magana amma ta saba ta Allah ko ta manzonsa, ba sa ɗauka, ba sa ɗauka. Alamar su kenan. Su waye fi maganar wace ce tafi girma, tafi cancanta a ɗauka wurinsu, shine maganar Allah da manzonsa. Ba sa fifita maganar kowa. Saɓanin yadda waɗansu yanzu a ƙungiyoyi ko ɗariƙu za ka suna fifita maganar shugabannin ɗariƙunsu ko shugabannin ƙungiyoyinsu da kuma shehunan ɗariƙunsu. Yau idan shehin ɗariƙansu ya ce kaza ne kaza, sai su bi. Haka yi ƙungiya idan in ba ita ta ba da izinin a yi wani abu na addini ba, ba a yi ba. Kamar a nan mun sha ganin irin wannan. Lokacin da aka zo ana magana jasatul istra da rashin jiyarwa, da yawa daga cikin wanda suke kiran kansu Ahlus sunna sun hana mabiyansu yi da sakula, suka hana su yi. Alhali ga shi umarnin Allah ne da manzansa. Manzana sallallahu alaihi wasallam suna ce ta manzana sallallahu alaihi wasallam ba a jiyarwa idan ana sallah, ana jin muryar liman. Jasatul istra ya tabbata ga a sunna, zaman hutu da ake cewa zaman hutu, amma suka hana. Ga manzan Allah yayi kuma an ce mu yi koyi da shi, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, suka hana. Ga yan da ku sufaye su ga ganin maganganun shehunan su suke ɗauka. In dai magana ta Allah ko ta manzana ta saba ta shehunan su, to ba su bi ta maganar Allah da manzansa ba, sai su bi ta shehunan su, sai su bi ta shehunan su. Yanzu bidiyoyin da suke yi, ba Allah ba manzana sallallahu alaihi wasallam ya hana bid'a ba? Yace iyyakum wa muhdathatul umur wa inna kullu bid'atin dalala kullu dalalatin fi nar. To amma me yasa suke maulidi? Maulidi bid'a ne, ba wanda zai yake jayayya da wannan. Maulidi bid'a ne saboda mai ba Aisha zamanin manzo Allah, manzo Allah bai yi ba, sabai bai su yi ba. A qurunul mufaddala, wannan karnoni guda uku mafifita, ba a yi ko ɗaya daga ciki ba, kowanne bai yi ba. Amma me yasa suke yi? Saboda shehunan su sun ce su yi, sun ce yana da falala, yana da girma, har ma suna fifita shi kan waɗansu abubuwan da shari'a ta tabbatar. Kamar yadda suke cewa daren maulidi ya fi daren lailatul qadar. An game manzo Allah ya yi bayanin falala na lailatul qadar a cikin suratul qadar, amma bai yi maganan daren haifar manzo Allah ba. Amma su suka ɗauko daren manzo Allah, haifar manzo Allah da zauƙin kansu da ganin ya kamata su suka ce wai ya fi ma daren da Allah ya fifita a cikin Qur'aninsa. Haka me sun bar maganar Allah, sun ɗauki maganar shehunansu. To ahlul wanda za su tsira, Ahlus sunna wal jama'a ba su haka. Ahlus sunna wal jama'a wanda su ne wanda za su tsira a ranar gobe kiyama, su ba sa fifita maganar kowa akan nan Allah da manzansa. A haka nan daga cikin alamomi na waɗannan wanda ake kira Ahlus sunna wal jama'a wanda su za su tsira a ranar gobe kiyama, su ne yuhyuna sunanan rasul sallallahu alaihi wasallama fi ibadatihim wa sulukihim wa hayatihim. Suna fifita, suna raya sunnonin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin rayuwarsu da ibadarsu da mu'amalarsu. Sai suka zamanto sun sha bamban, sun zama bare a tsakanin al'umma. Domin Ahlus sunna ko cikin suturansa za ga cewa yana da bambanci da sauran mutane.
Ahlus sunna za ga suna tsaye da gemu, wanda ba ruwansu da sunna ba ruwansu da gemu. Ahlus sunna za ga suna ɗage suturansu ba wuce idan sawu, wanda ba ruwansu da sunnar Manzon Allah ba sa ɗagewa a ciki, ba sa ɗagewa a rayuwarsu, ba sa koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam duka cikin rayuwarsu da ibadansu. Shi yasa za ga suna waɗansu ibadu daban wanda manzon Allah bai zo da su ba. Ibadan da manzon Allah ya zo da su din ma ba sa yin su yadda manzon Allah ya koyar. Sai da suka ga dama koyar da shehunansu suka faɗa musu, koyar da iyayensu suka faɗa musu. Haka nan daga cikin alamomi na wannan alfirka annajiya, ita wannan kashi wanda zai tsira ranar gobe kiyama daga cikin kashe-kashe, daga cikin ƙungiyoyi, daga cikin ɗariƙu, daga cikin al'ummar musulmi waɗanda suka rarrabu, waɗanda za su tsira daga cikin alamominsu su ne ba sa yin ta'assubanci akan maganan kowa. Su ce ainihi wane ya faɗi magana, maganarsa ita ce daidai, ko da ta saba shari'a. Ba sa ta'assubanci sai kanwa suna ta'assubanci ne kawai kan abin da ya zuwa Qur'ani da hadisi. Kurun abin da suke ta'assubanci, ma'ana suke kishi, suke karewa, suke kabilanci a kai, shi abin da Allah da manzon suka yi umarni. Ba sa yi da maganan wani, ba sa komin girmansa, ko a ce wannan ai malamin mazhaba ne, yana ilimi, kuma ga abin da ya faɗa, alhali kuma abin da ya faɗa ya saba na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai ya ɗauka da shi saboda girmansa. Ba sa haka. Su suna fifita maganar manzon Allah akan na kowa, suna fifita maganar Allah akan na kowa. Su kansu ma waɗannan shugabannin mazhabobi da ake da mutane da yawa suke ta'assubanci da mazhabarsu, ba sa sun yi hani, sun ce idan har hadisi ya tabbata cewa ga abun, ga yadda hukuncin yake, ku bar magana ta ku ɗauki hadisi. Dukkan sun faɗa, su Imam Shafi, Imam Malik, Imam Ahmad bin Hanbal da Abu Hanifa duk sun faɗa. Amma da yake makiya saboda ta'assubanci mabiya ba ruwansu da wannan nasiha. Gashi ma manzo Allah sallallahu Imam Malik rahimahullah yana cewa a kowanne daga cikinmu Allah iya ɗaukan maganarsa ko a jifa da ita, sai manzan Allah sallallahu alaihi wasallam shi kaɗai ne ba a ɗaukan maganarsa ko a jifa da maganarsa. Amma kowa zai iya ɗaukan maganarsa, zai iya zama ya yi daidai, ya faɗi daidai, zai iya kuskure. Sai manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kullu ibn adam khata, duk adam mai kuskure ne, khairul khata'in at-tawwabun, mafi alheri masu kuskure su ne masu tuba. To manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kowa zai iya kuskure, tunda kowa zai iya kuskure kenan kaga bai dace a ce ka bi shi duk cikin abin da ya faɗa ba. In ya faɗi kuskure kuma ka bi shi a kai fa, wanda baya kuskure cikin harkokin ayyuka na addini shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, baya kuskure. La yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun, shi wahayi ne, duk abin da ya faɗa maka na addini wahayi ne. Amma ba wanda ake masa wahayi bayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ko sabbai ba musu wahayi ba, balantana wasu yan baya. Haka nan daga cikin alamomi na waɗanda suke kan hanya ta daidai su ne wanda komai suke yi suna kuma kan sun fi dogara kan hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ana kiransu ahlul hadith. Me manzon Allah ya ce akan kaza, yaya manzon Allah ya yi kaza, me hukuncin kaza a cikin sunna, ana kiransu ahlul hadith. Kuma su ne ahlus sunna wal jama'a din, ahlul hadith, waɗanda komai suna komawa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cikin duk abubuwan da suke yi, ba sa koma ga kowa. Marji'in su shine mai alquran wal hadith, alquran was sunna. Amma duk da haka ba wai yana nufin cewa waɗanda suke a wannan firka ɗin ba sa girmama malamai ba ne, a'a, suna girmama malamai mujtahidai mujaddadai, amma ba sa ta'assubanci ga kowa daga cikinsu. Suna girmama su saboda mai ilimin da suke da shi, da alherin da suke watsawa, da da'awar da suke yi, da littattafan da suka rubuta, kuma ana karanta littattafan nasu ma. To amma dai ba sa dogewa akan abin da suka faɗa wanda ba daidai ba, ba sa yi. Sannan daga cikin alamomin wannan kashi akwai umarni da kyakkyawan aiki da hani ga mummunan aiki. Ko yaushe za ka samu ahlus sunna jama'a suna umarni da kyakkyawan aiki kuma.
Kuma suna hani ga mummunan aiki. Ba sa zama ha kawai kamar yadda yanzu muka zama kara zube. Da yawa daga cikinmu ba sa iya buɗe baki su ce wani abu ka yi abu mai kyau ko ka bar abu mai kyau, ba sa yi. Wasu ma har a cikin gidansu ba su iya buɗe baki su hana wani abun da ba daidai ba. Tsakanin iyalinsu ma ba sa iya. Suna gani ana ɓarna, ana saba wa Allah, ba sa iya magana. Sun za su zo masallaci su yi sallah da ɗayan wasu musulmai, su ga mutum ya kuskure, ba su yi masa magana ba, ba su gyara masa ba. Wannan ba ɗabi'a ce ta Ahlus sunna wal jama'a ba. Ahlus sunna wal jama'a ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar, kuma suna gaba, suna ƙiyayya da dukkan abubuwan da suka zo na bid'a, ba sa yarda da su, waɗanda take rarraba kan al'umma. Sannan da ƙarshe akwai su da yawa, amma dai za mu taƙaita a nan. Da ƙarshe dukkan Ahlus sunna wal jama'a, wannan firka najiya tana umarni da ke cewa kowa ya fito ya taimaka wa wani addini, ya yi jihadi, ko da dukiyarsa, ko da iliminsa, ko da kuɗinsa, ko da ransa. Wannan yana daga cikin alamomi na Ahlus sunna wal jama'a. In kaga mutane suna maganan cewa ba jihadi, za ka samu cewa waɗannan ba Ahlus sunna ba ne. Wasu ƙungiyoyi ne waɗanda waɗansu son zuciya, masu son zuciya suka shiga cikinsu, daga cikin makiya addinin musulunci suke sanyaya gwiwar mutane akan wannan. Amma jihadi, kamar da muka sani, jihadi akwai hanyoyi da yawa na yin jihadi. Aka yi jihadi da dukiyarka, aka yi jihadi da me? Da ƙarfinka, aka yi jihadi da jininka. Duk wannan hanyoyin da ake jihadi da su, wanda kuma duk suna nan a bayyane a cikin littattafai na addinin musulunci. Saboda haka, jama'a musulmi, a taƙaice abin da muke son mu ko muka yi ƙoƙarin nuna a nan shine mu sani cewa addinin musuluncin nan addini ne wanda Allah da manzansa suka shar'anta, suka bayyana, suka ce ga yadda za a yi shi. Kuma tun bayan mutuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam babu wani wahayi da ya sauko na cewa ga abin da za a canza a cikin wannan addini, ba ƙari ba rage. Kuma duk wanda bai yi irin addinin da Allah da manzon Allah da sahabbansa suka yi ba, to baya yin addinin musulunci. Abin da ya ƙara a kai yana nan an bar mashi kayan shi. Man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa radd. Duk wanda ya ƙirƙiro wani abu a ciki ya kawo a wannan addini namu, shi ne lamarin mu kenan. Yace to an mayar masa kayansa, ba karɓa ba. Wannan kamar fassara ce ta ayar da take cewa wa man yabtaghi ghayra al-islami dinan falan yuqbala min, ba za karɓa ba. Saboda haka jama'a musulmi, kowa ya san addininsa, ya san me yake yi. Kada da zaƙin muryan waɗansu ko ka ga yawan waɗansu a cikin wata ƙungiya ko wata ɗariƙa, ko ka ce su wane su wane ma suna ciki, su manya manyan wane ma suna ciki, su waliyai wane ma suna ciki. Wannan ba shi ne ake jaji ko kuma ake kimanta abin da yake addini ne ko ba addini ba. Ana kimanta shi abin da ake yi ɗin nan, an yi, manzo Allah ya yi, sahabbansa sun yi, suna abin tambayar. In sun yi, shikenan, addini ya zama addini. Amma an ba su yi ba, ba addini ba ne. Ya kamata mutane su fahimci wannan sarai, don kada su je suna wahal da kansu a banza, kada kuma su ruɗu da waɗanda shaidanu suke kira zuwa ga waɗannan abubuwa. Abin da yake rarraba kan musulmi babu kaman ƙungiyoyi da ɗariƙu, babu shi. Su ne masu rarraba kan musulmi. Musulmi da al'umma ɗaya ce. Zamanin sahabban manzo Allah al'umma ɗaya ce, zamanin tabi'a babu ƙungiyoyin nan, babu ɗariƙun nan, kansu haɗe yake. An tashi yaƙi gaba ɗaya ake yi, an tashi neman haƙƙi gaba ɗaya ake nema. An ka taɓa musulmi guda ɗaya ciki, ka taɓa dukkansu. Amma da ƙungiyoyi suka fito, ɗariƙu suka fito, sai aka rarrabu. Sai musulmi yana ji cewa wani abu ya samu ɗan wancan, wancan bai shafe shi ba. Saboda me? Ba sa tare da ƙungiya, ba sa tare da ɗariƙa, bai shafe shi ba. Amma ba haka sahabbai suka rayu ba. Sahabbai mace ɗaya ce fa Yahudawa suka mata, suka ci mutuncinta. Aka aika manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, aika musu, ya ce ko su mi dawo mata da mutuncinta, ko kuma za a zo a yaƙe su gaba ɗaya, saboda mutum ɗaya tak za a yaƙi ƙasa gaba ɗaya.
Saboda me? Musulmi da wani musulmi ne. Sama kamar in an taɓa ɗaya, an taɓa duka. An taɓa ɗaya, an taɓa duka. Amma abin da ya kawo wannan matsala, ya kawo rauni tsakaninmu, shine mai an rarrabu, an yi ƙungiya ƙungiya, kuma waɗannan ƙungiyoyi gaba ɗaya suna kira zuwa ga girman ƙungiyoyinsu da sunan musulunci, domin suna da sunan musulunci suke sun ce ƙungiya, sai su haɗa sunanta da sunan musulunci. Alhali kuma ko ka haɗa da sunan musulunci ba sunansa ba, ba musulunci ba ne. Ko da ka haɗa sunan musulunci, ba musulunci ba ne, ba musulunci ba ne. Ba karka ɗauka cewa dan haɗa ta cikin musulunci ya zama musulunci, a'a. Kuma karka ɗauka cewa in kana cikin abin kana kiran kanka da wannan sunan, shikenan kai kana nan abin nan, kana abu da yake daidai. A ba daidai ba ne. Sunanka Allah ya riga sa maka sunanka, huwa sammakumul muslimina min qabl. Sunanka musulmi, ba ɗan ƙungiya ba, ba ɗan izala ba, ba ɗan ɗariƙa ba, ba ɗan Tijjaniya ba, ba ɗan Ƙadiriya ba, ba ɗan taziliya ba. Me kai? Muslim, musulmi kuro. Huwa sammakumul muslimina min qabl wa fi hadha. In ka danganta kanka ga wani, to ba kai ka cire kanka daga cikin waɗanda Allah ya kira su musulmai. Ni ɗan kaza ne, kai ba musulmi ba ne. Duk annabawan Allah gaba ɗaya, kowanne tun daga annabi Nuhu har zuwa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kowanne ya cewa shi musulmi ne, kuma ya ce an ce ga sunanku musulmai, kuma sai ka je ka ɗauki wani suna ka ɗora kanka, kuma ka riƙe alfahari da shi, kana gaba a kansa, kana soyayya a kansa. Ka da hankali? Musulunci abu ne mai sauƙi a fili, amma son zuciya ya hana mutane fahimta, musamman waɗanda suke cin moro-moro na ƙungiyoyin nan. Da mutane da suna cin moriyar ƙungiyoyi, musamman shugabanni suna cin moriyar ƙungiyoyi, da shi suke fatauci, da suke neman kuɗi, da suke neman komai, da suke ɓatar da jama'a, su hana su bin gaskiya, su hana su bin addini na gaskiya, su hana su bin addinin da Allah da manzon Allah da sahabbansa suka yi. Tun ƙirƙiro musu abubuwa, su nuna cewa wannan ba ɗan ƙungiyarsu ba ne, shi ba nasu ba ne. Ko yana sallah, yana azumi, yana zakka, yana hajji, yana da tauhidi, ba ruwansu, ba ruwansu. Saboda mai baya ƙungiyarsu, kuma ƙungiyar ba addinin musulunci ba ne. Ta yaya mutum za ka je ka shiga abin da ba addinin musulunci ba, kana da hankalinka, kuma ka yi gaba a kai, ka yi soyayya a kai? Ana soyayya ne da gaba a kan me? Addinin musulunci, ba kan wani abu ba. Haka ya kamata mutane, wajibinmu ne mu riƙa fahimtar da mutane kan waɗannan abubuwa. Wajibinmu ne, ba wajibin mutum ɗaya ba ne, ba wajibin mutum ɗaya ba ne. A tsamo mutane daga cikin wannan hayaniya, su zo su bi addini na gaskiya, da addinin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka yi. Kuma Imam Ali ce duk abin da aka yi bayan wannan lokacin ba addini musulunci ba ne, kuma Allah ma ya faɗa, kuma manzon Allah ya hana. Iyyakum wa muhdathatul umur, iyyakum, ya ce da mu gargaɗi, kada ku yi kirkiro abubuwa ku riƙa bi. Saboda wani musulmi, a wajibinmu ne a matsayinmu na waɗanda muke ikirarin bin sunna, kuma a cikin wanda muke ikirarin cewa muna daga cikin Ahlus sunna wal jama'a, muna fatan haka. To wajibinmu ne kowa gwargwadon ilimin da Allah ya bashi da fahimtar da Allah ya bashi, ya fahimtar da kowa da ke tun da kan iyalansa har zuwa abokansa, har zuwa waɗanda suke aiki tare, ko a ma'aikata, ko a gona, ko a kasuwa, ya yi ƙoƙarin fahimtar da su wani addini domin ya ceto su. Don Allah ya in ka samu, in Allah ya sa ya cire mutum ɗaya a hannunka, ka rabauta, ko da guda ɗaya ne. Kuma aikinka ne kai, ko da ma ba zai bi ba, kai ka faɗa. Rashin binsa ba zai rage maka ladan wannan umarni da kai da kyawun aiki ba, zai rage maka ba. Kuma ba dole ne in ka faɗa dama kowa da kowa da kowa biyu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya mutu akwai kafirai, ƴan uwansa ma na jininsa ma sun mutu a kafirci. Saboda haka innaka la tahdi man tasha walakin man ahbabta walakin Allah yahdi man sha. Kai kai naka iyakacin naka. Umarni da kyawun aiki da hani ga mummuna aiki wajibi ne akan kowa gwargwadon abin da Allah ya bashi na ilimi da fahimta da kuma iko. Ba aikin mutum ɗaya ba ne. Kuma ba a gina soyayya da ƙiyayya akan ƙungiya ko ɗariƙa. Waɗannan ba addini ba ne, ba addinin musulunci ba ne. Ya kamata mutane su fahimta ba addinin musulunci ba ne. Waye sai ce maka akwai sunan ƙungiya cikin Qur'ani ko hadisi, ko akwai sunan ɗariƙa cikin Qur'ani ko hadisi? Babu. To me yasa kake abin da babu su a cikin abin da Allah ya ce, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kai riko da su? Alaikum bi sunnati wa sunnatul khulafa'ir rashidin.
Taraktu fikum amrayni ma in tamassaktum bihima lan tadillu ba'di, kitaballahi wa sunnati. Zan ce guda biyu rak ya bar mana, bai ce a bar mana ƙungiya ba, bai ce a bar mana ɗarika ba, bai ce a bar mana shehi wani ba, ko mazhaba ta wani ba, duk wannan maza bai faɗa ba. Ce kawai abu biyu tak rak ya bar mana, su ne mai Qur'ani da hadisi. Mai riko da su sai mu zama muna cikin wannan kashi wanda manzon sallallahu alaihi wasallam ce su ne masu tsira ranar gobe kiyama. Insha Allah mun yi haka za mu tsira, da mu da iyalanmu da waɗanda muka yi nasiha suka bi nasiha. Amma idan muka ki, to muka shiga cikin waɗannan ƙungiyoyin da waɗannan ɗariƙun, mun shiga cikin ɓata ɗin, mun shiga cikin ƙungiyar Shi'a, kullu hizbin bima ladayhim farihun, mun shiga cikin su ƙungiya ƙungiya, ɗariƙa ɗariƙa. Allah ya shirye mu. Akwai mai ɗan na'amal
Akan maganar sallah.
Sallah.
Akwai mutanen da suna sallah a gida ba su zuwa masallaci sai ran Juma'a.
Ana tambaya wai game da mutanen da suke sallah kullum suna sallah a gida, ba sa zuwa masallaci, kwata-kwata ba sa zuwa masallaci?
Sai ran Juma'a.
Ko ne masallaci ma? Wasu ran Juma'a. A wannan sun bar abin nan, ɗaya daga cikin wajibai na sallah shine mai sallan jama'a. Sallan jama'a kuma ana yi ne a masallaci. Akwai hadisin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya cewa, wataran yake cewa wataran zai sa wani ya ja sallah, shi ya bi gidajen da waɗanda ba su sa zuwa jami'i gaba ɗaya ya sa ya bunka musu wuta. To kun ga girma abun yana da girma sosai, saboda haka wajibi ne sallah cikin jama'a, wajibi ne. Kuma sallan jama'a ana samun shi ne a masallaci. Na'am, ko ne mai ɗan alaikum salam wa rahmatullah.
Idan misali sallah ya kasance a masallaci Ahlus Sunna, ka gama duk kowane ayin ka rasa, ya halatta ka ga yan ɗariƙa?
Ya kamata, ya halatta ka me?
Yan ɗariƙa.
Eh, duk wanda sallarsa, duk ɗan ɗariƙan da kasancewa bid'arsa bata kai shi ga shirka ba. A gane? Bid'arsa bata kai shi ga shirka ba. Irin yan gama garin yan ɗariƙa ɗin nan, ko don akwai yan gama garin su wanda ba su suna bi na aka yiwu ba san abin da ake yi ba. To irin su, ko kuma wanda bid'arsa bata kai shi ga kafirci ba, sai ga bisa duk wanda sallarsa za ta inganta gare shi, to za a halatta a bi sallah. Duk wanda shi ya sallah ta zama ingantacciya gare shi, an gane, to ya halatta a bi sallah. Ko dan bid'a ne, amma dai idan akwai wanda ba dan bid'a ba, shi ya kamata ka bi sallah, saboda me? Shi zai fi cika sunnoni na sallah din. An fahimta ko? Na'am. To, alhamdulillah, na ga lokaci ma kure, za mu abun nan. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة. أيها الإخوة، يقول الله تبارك وتعالى في كتابه العظيم يأمرنا بقوله: واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. وقال تعالى: ولا تكونوا من المشركين من الذين فرقوا دينهم وكانوا شيعا كل حزب بما لديهم فرحون. وقال عليه الصلاة والسلام: أوصيكم بتقوى الله عز وجل والسمع والطاعة، وإن تأمر عليكم عبد حبشي، فإنه من يعش منكم فسيرى اختلافا كثيرا، فعليكم بسنتي وسنة الخلفاء الراشدين المهديين، تمسكوا بها وعضوا عليها بالنواجذ، وإياكم ومحدثات الأمور، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. وقال صلى الله عليه وسلم أيضا: ألا وإن من كان قبلكم من أهل الكتاب افترقوا على 72 ملة، وإن هذه الملة ستفترق 73، ستفترق على 73، 72 في النار وواحدة في الجنة وهي الجماعة. وفي رواية: كلهم في النار إلا ملة واحدة ما أنا عليه وأصحابي. وعن ابن مسعود رضي الله عنه قال: خط لنا رسول الله صلى الله عليه وسلم خطا بيده ثم قال: هذا سبيل الله مستقيما، وخط خطوطا عن يمينه وشماله ثم قال: هذه السبل ليس منها سبيل إلا عليه شيطان يدعو إليه. ثم قرأ قوله تعالى: وأن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيلي ذلكم وصاكم به لعلكم تتقون. أيها الإخوة، يأمرنا الله سبحانه وتعالى أن نعتصم جميعا بالقرآن الكريم وألا نكون من المشركين المتفرقين في دينهم شيعا وأحزابا. ويخبرنا الرسول صلى الله عليه وسلم أن اليهود والنصارى تفرقوا كثيرا، وأن المسلمين سيفترقون أكثر منهم، وأن هذه الفرق ستكون عرضة لدخول النار لانحرافها وبعدها عن كتاب الله، عن كتاب ربها وسنة نبيها، وأن فرقة واحدة ناجية منها ستدخل الجنة، وهي الجماعة المتمسكة بالكتاب والسنة الصحيحة وعمل أصحاب الرسول صلى الله عليه وسلم. اللهم اجعلنا من الفرقة الناجية ووفق المسلمين لأن يكونوا منها. أقول قولي هذا وأستغفر الله. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. أيها الإخوة، إن الله يأمرنا أن نصلي ونسلم على نبينا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم، حيث قال في كتابه العظيم: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أيها الإخوة، الفرقة الناجية لها منهج، والمنهج الأول التي تلتزم بها الفرقة الناجية هي منهج الرسول صلى الله عليه وسلم في حياته ومنهاج أصحابه من بعده، وهو القرآن الكريم الذي أنزله الله على رسوله وبينه لصحابته في أحاديثه الصحيحة، وأمر المسلمين بالتمسك بهما، فقال: تركتم فيكم شيئين لن تضلوا بعدهما، كتاب الله وسنتي، ولن يتفرقا حتى يردا علي الحوض. والفرقة الناجية تعود إلى كلام الله ورسوله حين التنازع والاختلاف، عملا بقوله تعالى: فإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله والرسول إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر ذلك خير وأحسن تأويلا. وقال تعالى: فلا وربك لا يؤمنون حتى يحكموك فيما شجر بينهم ثم لا يجدوا في أنفسهم حرجا مما قضيت ويسلموا تسليما. وأخيرا، الفرقة الناجية لا تقدم كلام أحد على كلام الله ورسوله، عملا بقوله تعالى: يا أيها الذين آمنوا لا تقدموا بين يدي الله ورسوله واتقوا الله. ومن علامات الفرقة الناجية تعتبر التوحيد هو إفراد الله تعالى بالعبادة كالدعاء والاستغاثة والاستعانة وقت الشدة والرخاء والذبح والنذر والتوكل والحكم بما أنزل الله وغير ذلك من أنواع العبادة، هو الأساس الذي تبنى عليه الدولة الإسلامية الصحيحة. ولا بد من إبعاد الشرك ومظاهره الموجودة في أكثر البلاد الإسلامية، لأنه من مقتضيات التوحيد، ولا يمكن النصر لأي جماعة تهمل التوحيد ولا تكافئ الشرك بأنواعه، أسوة بالرسل جميعا وبرسولنا الكريم صلوات الله وسلامه عليهم أجمعين. أيها الإخوة، الفرقة الناجية غرباء بين الأمة، غرباء كما أخبر عنهم رسول الله صلى الله عليه وسلم بقوله: إن الإسلام بدأ غريبا وسيعود غريبا كما بدأ، فطوبى للغرباء. وفي رواية فطوبى للغرباء الذين يصلحون إذا فسد الناس. والفرقة الناجية لا تتعصب إلا لكلام الله وكلام رسوله المعصوم الذي لا ينطق عن الهوى. أما غيره من البشر مهما علت رتبته فقد يخطئ، لقوله صلى الله عليه وسلم: كل بني آدم خطاء وخير الخطائين التوابون. وقال إمام مالك: ليس أحدا بعد النبي صلى الله عليه وسلم إلا يؤخذ من قوله ويترك إلا النبي صلى الله عليه وسلم. وأخيرا الفرقة الناجية هم أهل الحديث الذين قال رسول الله صلى الله عليه وسلم فيهم: لا تزال طائفة من أمتي ظاهرين على الحق لا يضرهم من خذلهم حتى يأتي أمر الله. اللهم اجعلنا منهم. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداء الدين، وانصر عبادك الصالحين، وانصر عبادك الموحدين، وانصر عبادك المجاهدين في كل مكان. أقيموا الصلاة يرحمكم الله.